To masu kallo, muna dai tare da ku cikin wannan shirin dai namu dai na H Hip Hop. Kun ga inda muka shigo cikin wata unguwa, dama mun gaya muku. Shi fa wannan shirin haka zai dinga shiga cikin kowane lungu da sako, yana zakulo waɗanda Allah ya horewa. Yanzu ma dai muna tare dai da wanda ake cewa Peter Auta, kuma zan so dai kai Peter Auta dai ga dai masu kallo dai kai ne ya kamata ce aka ma gaya musu tukuna wani ne Peter Auta.
To, da farko dai ina wa Allah godiya da wannan zarafi da ya bani, da ku kuma masu kallon mu ina ce muku barkanku da warhaka. Ni ne mai suna Peter Auta, kuma haifaffen ɗan Kano ne ni, a Kano na girma, a Kano na yi karatuna, a Kano na fara waƙa.
Gaskiya ne. So kamar misalin shekaru nawa kenan ka fara wannan waƙoƙin?
Gaskiya na kai shekaru 25.
Shekara 25? To ai kaɗan za a ƙara ma kenan ni a haife ni kenan.
25.
To Peter, kamar shekara 25 ko ni kaina ba zan manta ba. A shekara 15 da suka wuce na san mun zo na ɗaya da kai a studio ɗaya a Godiya Sound ko wajen Apollo da su Lieutenant John da su Pastor Dan, su wani wane ne su Oshare, duk dai tare a lokacin dan an jima lokacin mu kanmu muna ɗan koyon waɗansu abubuwa na music kenan ko?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Haƙiƙa kuwa. Haƙiƙa kuwa.
Zan so to me baka sha'awa kenan Peter haka tsinci kanka a cikin wannan?
Eh to, da gaskiya dai baiwa ce daga Allah.
Mm, mm.
Allah ya ba kowa baiwa. Saboda haka na taso ni ma na ji wannan baiwan na jikina, na fara tun daga primary har zuwa secondary school, ina taɓa, ina taɓa, ina yi har ya kai ga na zama haka.
Gaskiya ne. So irin kai abin da ya baka sha'awa kenan ko? Ba wani ba to su waye suka baka cikakken irin gudunmuwa da suka ɗora ka akan wannan line sosai?
Eh, gaskiya mutanen dai suna nan da yawa. Bana mantawa akwai wani sunan shi Emmanuel Okon, yana playing a waɗannan kayan kiɗan live suke buga.
Mm.
To mu kuma lokacin da muka tashi mun fara koya.
Okay.
So idan muka ga yana buga, gaskiya mu kuma muna jin, ina jin daɗi.
Mm. Mm.
Saboda haka in gani ma na koya. To haka dai muka zo muna taruwa, muna yi, muna taɓa, muna taɓa, muna bin waɗanda suka fi mu iya suna koya mana muna yin sa.
Gaskiya. A Peter, kamar abin da nake so wato mutane su sani kuma ni kaina daɗa samun wani sanin again ko ba haka ba ne shine game da a live performance. A music ba abin da ya fi live performance wahala ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
So da wancan in za ka lura waƙoƙin can za ka ga daban suke. Za a iya sakawa ne kawai DJ kawai zai play music kawai then kai kuma ka fara rap. Wannan kuma komai live ake buga shi. Yaya wannan live performance ɗin yake? Ta yaya ake haɗa wannan abubuwan?
To gaskiya wannan live performance ko kuma bugawa da ake yi ana gani ya danganci da ƙwarewar mutum, ƙwarewa kuma ya danganci da kuma rehearsals akai, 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 akai.
Mm. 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 Okay.
Ina maganan ƙwarewa, ƙwarewa tana nuna da yadda kai za ka sarrafa kayan, sarrafa kayan kuma cikin ƙwarewa, ƙwarewan kuma cikin yin ta kullum, kullum, kullum.
Mm. Mm.
To idan aka zo aka haɗu sai ka gani cewa ana buga ta live, kana gani abin da kake ganin ta ake yin ta a CD ko kuma a studio.
Gaskiya.
To wannan ya danganci live performance yana buƙatan ƙwarewa cikin menene, cikin rehearsals, cikin yin practice da yadda ya kamata sai kawai ka ga cewa.
Mm. Mm. Eh, so yanzu kamar yanzu kenan in kuna da show irin kamar concert da za a yi kamar sati 2 nan gaba. So tun wannan satin kenan za ku fara rehearsal kenan saboda kowa ya koyi abin ko?
Ƙwarai kuwa haka ne.
Okay. So yanzu kamar yanzu matan nan da na gani a nan su ma wannan an koya musu wani ɓangare ne daban da za su dinga yi?
Eh.
Kowa kenan.
Kowa yana da part ɗinsa. Za ga waƙa ce ake tafiya kamar da muke cewa zaman lafiya sai mai kishin ƙasa ta zaman.
Mm. Mm.
Kaga wannan ina yin ta ne kawai soprano. Amma duk waɗannan da ka gani sun zauna a bayan mic suna amsa waƙa, kowa yana da muryarsa daban da ke sarrafa.
Okay. Mm.
Idan haka haɗa sai kawai ka ga zo ka ji muryar ta wani buɗe.
Mm. Yauwa, akwai abin da ma nake so in tambaya. Za ka ga a cikin music ina son dan ni kaina da masu kallo su san ma wannan abun.
Eh.
Soprano ɗin nan da tenor da kuma alto ɗin nan zan so a ɗan mun irin bayani a kansu domin mutane su san ma wannan abun.
Da alto. To kaga soprano da ake cewa waɗannan major parts na waƙoƙi ya ƙunshi soprano, alto da tenor.
Mm. Mm.
Waɗannan 'yan kaɗan ne kawai.
Eh.
Waɗannan su ma koyo ake. Shi ma music ɗin da ka santa ma kawai karanta ta ake, ita ma institution ne, makaranta ce ta koyo.
Mm. Mm. Eh, gaskiya.
Saboda haka ka ga mutum yana wata waƙa, kana magana waƙar da za ka ɗauka kamar a cikin waƙoƙin da muka yi.
Eh.
Zaman lafiya, zaman lafiya dai sai mai kishin ƙasa ta. Kaga wannan murya ce da kowa yake iya yi.
Wanda koma bai iya waƙa ba ya taso da irin wannan murya zai fara. Amma idan aka zo an haɗu inda professional suke, wanda suka san abin, sun karanta, sun koyo, to akwai muryoyi guda uku da ake ƙara fiye da uku. In aka haɗa kan waɗannan murya guda ɗaya, ka ji wasu muryoyi suna tashi daga baya. Akwai tenor, akwai alto. Ka gani, idan aka haɗa da soprano ɗin, sai a haɗa, sai ka ga ta buɗe.
Da soprano. Eh, to ina so shi Alto menene shi? Irin shi daban, shi nake so a
Shi daban kawai al'amura ne kawai na ƙara daɗin murya, harmony ake cewa.
Ok, na daɗi yau, eh, harmony ko?
Kaman a ce sinadarai.
Yawwa.
Yawwa.
Soprano shi kuma fa?
Eh, shi ma da kamar da na ba da misali a nan shine kamar zaman lafiya ce, zaman lafiya dai sai mai kishin ƙasa ta, kaga ita ce soprano. Idan ina so ma alto, zan iya cewa zaman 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 lafiya dai, zaman zaman lafiya dai sai mai kishin.
So shine da an haɗa su, ka gane, da an yi wancan, an yi wannan, an yi wannan, sai ya haɗa murya.
Sai a haɗa,
Sai ka ga abin ya tashi yana mutane daɗi. Kuma ka san su mutane fa duk ba su ɗauki wai haka ake waƙa ba. Kawai suna ɗauka kawai ka shiga cikin studio, kawai ka buɗe murya, kawai ka ci gaba da yi. Ba san da irin wannan tsarin da wannan zai biyo kan wannan har a tada wannan abin ba. A Peter, zan so in sani cewa irin kai waƙoƙinka wani ɓangare suka dosa, wani irin saƙo suke kaiwa?
Gaskiya ni duk waƙoƙina na faɗakarwa ne. Duk wasu abubuwa da ke tafiya cikin al'umma da babu kyau, abubuwa kawai dai da ba su da kyau, ba su gamshi al'umma ba, da kuma zai cutar da al'umma, da babu adalci a ciki, to nakan sa su cikin waƙoƙi domin a ji a samu gyara.
Gaskiya ne.
Yawwa, ni ba na waƙa in zagi wani, ba na waƙa game da iskanci, a'a, sai dai kawai ne in yi faɗakarwa kawai.
To yanzu kamar wannan muna chatting da kaga muna a hip hop. Kaga na ga an yi mixing kamar da wani hip hop ne, wani reggae ne, ban san abin da zan iya cewa da irin wannan a tsarin ba. Wato mixing abu biya kake kenan.
Gabaki ɗaya akwai mixing, tunda a waƙoƙin kiɗan da yadda kake so ka sarrafa waƙoƙinka suna nan daban-daban. Akwai reggae, akwai hip hop, akwai R&B, akwai Hausa folk, duk gabaki ɗaya za ka iya, duk wanda duk mun yi su yau.
Gaskiya ne.
Duk maka haɗa maka yi su, kaga duk abubuwan suke tafiya a daɗi, sautin na daɗi, muryoyin na daɗi.
To yanzu a ita wannan waƙar da ake cewa a na lalleƙa, eh, na zazzaga. Menene ainihin main saƙon waƙar?
Wannan saƙon, ka duba ka gani yadda al'amura suka canza a Najeriya. Da yadda dai muka taso a Kano, ni na zauna na san cewa dukkan mu ɗaya ne. Musulmai da Kirista, da ma ba shi da addini, al'umma daban-daban da yare da ƙabilu, zaman lafiya ake yi. Dan mu lokacin da muka zauna a cikin city, muka zauna ga gidanmu, ga masallaci, muna zama, muna tafiya tare da jama'a, ana mana duk muna abin a ci abinci tare a abin nan, ba wanda ya san wannan musulmi ne, wannan Kirista ne, wannan Bahaushe ne, wannan kuma Idoma ne, duk wannan ba a san do'in nan ba.
Gaskiya ne. Eh, a je to a ci abinci tare. Gaskiya ne.
Shine kawai sai a wayi gari kawai sai na ga al'amura sun canza. Shine nake cewa na lalleka, na zazzaga.
Gaskiya ne.
In na je kudu, na tafi yamma, na je gabas, na duba abin nan, sai in ga duk dai a Najeriya muke. Amma kuma a Najeriya muke, mu kuma musamman 'yan arewa, mun ɗauki kishin bambancin addinanci, kabilanci, mun zo mun cusa kanmu. In na zagaya, na lalleka, na je east ko na je south ko na je west, sai in ga cewa duk mutanen dai zaman lafiya suke, ba san ma da wa'annan ba. To shine nake ba da wannan kwatancin da misali cewa me zai sa mu 'yan arewa ba za mu haɗa kai ba? Mu ma menene? Domin haɗin kai fa da zaman lafiya shine ci gaban ƙasa.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Shi sa wannan wakan gaskiya ta yi mun ma'ana.
Shi
To amma zan so a ce dai yanzu dai mu tashi ne, ka gane, a dan a buga ta live mu gani, saboda ko yanzu mu je ne a dan nuna musu ne.
Eh, to duk abin da ka ce ai daidai ne ai.
A kawai mu je dai kawai nuna musu ne kawai.